Amma daga gabar ya kai hanya.
Yake da gabar can ba Can ƙarshen gabar kenan.
Ya ɗan haura hanya. Eh, ai shikenan, shi ne. Ai da sa na ce amma rage.
Eh, mu rage gaskiya. Ai sai ta
Ina fara gajiya ne. Shi kuma yanzu capturing ɗin aiki. Yawa.
Kawai sai ka jira mu.
Ba komai.
Wannan shine girman ƙasar wadda za mu gewaya. Yanzu muna unguwar Jama'are da mai unguwa Ya'u shine yake jagoranta yadda za a nuna mana iyakar wannan fili da kuma inda ya fara, tsakiyarsa, ƙarshensa, kasancewarsa jigo ko kuma in ce uba mai unguwa a wannan ƙasa ta Jama'are. Shine mai unguwar da kuma jagoran mu, wakilin hakimi Matawallen. Saboda haka mai girma Matawalle ya umarci shi, ko kuma in ce mai girma dagacin a cika ya gaya wa shi Malam Ya'u cewa sai ya jagoranci nuna mana wannan ƙasa domin a ga iyakarta ta kowace fuska, dama, hagu, gabas, yamma, kudu, arewa. Muna fatan Allah ya masa jagora, ya mana jagora wajen gudanar da wannan aiki. Lallai masarauta ta ba da haɗin kai matuƙa wajen ganin wannan aiki ya gudana cikin nasara. Haka su ma al'ummar gari sun ba da haɗin kai, ana yin aikin cikin annishuwa ba tare da gallazawa kowane ɓangare ba. Ba yunƙurin cin zarafi ko kuma cin keta mutuntaka ko zamantakewa a tsakanin al'ummar wannan guri. Da aka fara aikin ana yin sa cikin lafiya, lumana da kwanciyar hankali. Mai unguwa Ya'u, gare ka, bismillah. Mai unguwa Kawu, gare ka.
To bismillah, ai ku ne mu je.
Eh, to ai ga jagorori, ga kai, ga Matawalle kuma wa zan nuna ni. Ai kawai ka bi bayan Matawalle a zaga. Ai Matawalle shine jigo. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da aiki.
Yawa, barka ka dai. Yanzu ai muna Jama'are. Nan ne Jama'are ko? To mun zo za mu gewaye wannan makiyaya.
Alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki. Domin wannan abun shine zaman lafiyar mu a ƙasar. Wannan abun shine zaman lafiyar mu a ƙasar nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.
To mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya a isarwa da mai girma gwamna, muna godiya. Muna godiya da ƙaramar hukumar Wudil. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Eh, kai ne direban motar nan, muna so.
Nake ci.
Ba na hawan kyamarar ne.
Eh, yanzu ka ga wannan dai ita ce babbar makiyayar da ake ƙoƙarin fitar da ita a nan garin Jama'are, wadda mai unguwa Kawu yake jagoranta. Wannan kuma gungun matasa ne da suka zo domin ganewa idanunsu abin da yake wakana, maza da mata. Fatanmu dai Allah ya sa a yi wannan aiki lafiya a gama lafiya. An dai ba da haɗin kai, ana ta shiga domin gano wuraren da aka shigar da su ciki, yanzu kuma ake ƙoƙarin amansu.
Nan ko jaki ba inda muke ɗaurewa, ka duba.
Kake cewa?
Ko jaki ba inda muke ɗaurewa, gaba ɗaya sun cinye
Bare a kai ga saniya.
Ina za ka sa saniya a nan?
To ai yanzu gashi an dawo muku da shi, kuma wannan hoɓɓasa za ku yi wajen samar da ciyayi na zamani domin ku ci moriyar gurin.
To Allah ya taimaka mana kuma ku sa mana hannu ku ƙoƙarta mana.
Saura kuma ku yi sakacin naku, ku ɗebe shanun ku fice, ku ce kun tafi gabas ko arewa.
Daga yau an dawo mana da gurin, ai zaman lafiyar mu dama ƙasar Kano. In ka bar ƙasar Kano da kai da saniyar duk kidnapping ɗinku za a yi.
Allah ya kiyaye. To ga dai iyakan nan ana suna can gasu can suna kan iyaka.
Shinkafar kanta da ake samu a nan ba za
Suna ta ƙoƙarin juyowa. Kai, Allah ya wa ƙasa girma a ƙasar nan.
Kuma duk an danne ta.
Ashe a yanzu kan ayan ɓallo ta ko?
Eh, a yanzu muna cikin farin ciki ko yau ɗin nan muna farin ciki.
Girman wannan gona da nake nuna muku, wannan ƙeƙuwa da an ba da ita ko cakat ba gun da ɗan makiyaya zai ratsa. Amma daga yau ta dawo hannun hukuma. Shikenan, ƙurunƙus jiga jafiri.
Jigaji firi.